Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin littafin Namijin Gaske, littafi na uku, wanda ni Shirih Usman na rubuta ko nake karanto maku a nan tashar Vikira TV. Kada a manta jama'a a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Mun ba ku lafiya. Za mu tashi da ganin muka tsaya a shirin da ya gabata. Jama'a a yi mana haƙuri kasantuwar cewa mun ɗau lokaci ba mu kawo wannan shiri ba. Hakan ya faru ne sakamakon wasu aiko da muka samu bisa shirye-shiryenmu. In Allah yadda yanzu za mu dinga kawo muku wannan shiri akai-akai. Cikin ƙanƙanin lokaci jarumi Mahaisin da rundunar Sarki Ubayyu suka yi nasarar ƙarar da gaba ɗayan dabbobin nan. Sannan Sarki Ubayyu ya fara dube-dube yana neman Boka Abu Zulmu. Shi ma Mahaisin ya duba wurin da ya bar Gimbiya Zahara a zaune, ya ga wayan babu ita. Sarki Ubayyu ya same shi ya ce, ina kuma takadarin bokan nan ya tafi? Mahaisin ya ce, guduwa ya yi, kuma ma yana tare da Gimbiya Zahara. Duk yadda aka yi na nan a tsakankanin nan, don haka mu karkasu mu zagaye gidan nan tasa ko Allah zai sa mu gan shi. Sarki Ubayyu ya aminta da shawarar Mahaisin, ya sanar da dakarunsa da su rabu kaso 10 su zazzagaye gidan. Duk kasan da suka yi nasarar haɗuwa da Boka Abu Zulmu su fan masa da yaƙi su kashe shi kuma su ɗauko Gimbiya Zahara su dawo da ita. Sarki Ubayyu ko da sarkin yaƙinsa Ammaru da jarumi Mahaisin suka nufi gabashin gidan. Duk tarakar da suka yi arba da ita sai sun buɗe da sun dudduba lungu da saƙonta sannan suke fitowa. Haka dai suka ƙariki dube-dubensu, amma babu ɗayansu da ya nasarar ganin Boka Abu Zulmu. Suka haƙura suka dawo wurin da suka fafata yaƙi da dabbobin nan. Su ma dakarun nan da suka karkasu suka yi ta bincike har suka gaji ba su ga Boka Abu Zulmu ba, suka dawo suka sanar da Sarki Ubayyu. Sarki Ubayyu ya yi kukan kura cikin baƙin cikin rashin 'yarsa, sannan ya ba da umarnin da a koma birnin Nurul Islam. Har sun kintsa suna shirin tafiya, sai kwatsam sai ga sama ta yi baƙi ƙirin, haɗari ya gangamo, aka da kwantsa matsawa. Bayan kimanin daƙiƙo 60 sai hadarin nan ya yaye. A nan ne fa rundunar Sarki Ubayyu suka yi dole da tarin rundunar baƙaƙen aljannu marasa adadi, jinsi jinsi, cikin shigar yaƙi, ɗauke da muggan makamai. Rundunar na ƙarasowa gaban Sarki Ubayyu, sai gani suka yi wata karagar lu'ulu'u ta yi fitar ɓutu daga cikin ƙasa ta nufi rundunar aljannun nan. Karagar na isa ta yi wa kanta matsuguni a saman iska. A sannan ne fa aljannu suka ruga suka riga ratsewa suna buɗe hanya. Duk iya hangen mai hange ba za a ga ƙarshen rundunar ba. Bayan aljannun sun gama buɗe hanya, sai gani aka yi Sarki Humaiz cikin gagarumar shigar yaƙi ya ƙa'ura cikin aljannun nan a sama, yana tafiya a kan iska tamkar shaiɗani. Yana ƙarasowa gaban karagar nan ya ɓace ya bayyana a zaune a kan karagar cikin izza, ya ɗora ƙafa guda a kan guda. Kallo guda Sarki Ubai ya yi masa ya shaida shi, kuma bai yi mamakin ganin sa tarin aljannun nan ba, tunda dama can ya san shi matsafi ne mai bautar wuta. Sarki Humaiz ya bushe dariya mai kama saukar aradu wata haddasa ƙaramar girgizar ƙasa, sai da ya mai isarsa sannan ya shiru ya dubi Sarki Ubay ya ce, ya ku taron makiyana, Sarki Ubay ya jarumi Mahaisin, ku sani kun aikata babban kuskure a rayuwarku. Kuskuren ku ko ba komai ba ne face na zama makiyana da kuka yi. A yanzu na wuce tunaninku, don ni ke mulkar gaba ɗayan baƙaƙen aljanun da ke doron duniyan nan. Zan ba ku zaɓi biyu, ciki ku zaɓi ɗaya. Ko cikin sauƙi ku miƙo kawunan ku gare ni muku sassauƙar kisa, ko kuma ku tare ni da yaƙi na gana muku azaba sannan na kashe ku kisa ta wulaƙanci. Sarki Humaid na zuwa nan a zancensa, Sarki Ubay ya daka masa tsawa ya ce, kai la'ananne, tambaɗaɗɗe ko mushriki, ka bar ganin ka tara runduna mai yawa kai tunanin za ka tsorata mu. Kai sani yawan rundunanka ko ƙarfin tsafinka ba zai sa mu ji ko da ɗar a zuciyarmu ba, kasantuwar mu mazajen gaske ne da kuma riko da addininmu da muka yi. Sarki Ubai na rufe baki, ƙanƙanin ƙura ta tashi, ƙuran na lafawa, Boka Abu Zulmu ya bayyana kai tsaye ya nufi Sarki Humaid yana zuwa gabansa, ya durƙusa bisa gwiwowinsa ya ce, gaisuwa a gare ka ya shugabana, namijin mazaje, gwarzon gwazaza, haƙiƙa na ji daɗin ƙarasowarka wannan wuri domin ka nuna wa wa'yancan sakarkarun ƙarfin mulkinka da izzar aran bautarmu. Sarki Humaid ya ce, ya Boka Abu Zulmu, kai ne ka fara wannan yaƙi, ni kuma zan ƙarasa shi, domin daga kan Sarki Ubayyu zuwa Mahaisin dukkansu abokan gabana ne, kuma ba sa da wani buri ɗaya da ya wuce na ganin bayana, don haka yanzu zan sauka ƙasa mai ta ƙare. Yana gama faɗin haka ya dubi ƙasa.
Karagar mulkin nan tasa da yake kai ai sai ta yi ƙasa cikin masifaffen gudu mai kama da walƙiya. Yana isa ƙasa ya miƙe da kan karagar tasa, yana tashi karagar ta ɓace. Ganin haka yasa Sarki Ubayyu da Jarumi Mahaisin da hafarsa cikin masifaffen gudu, yayin da rage bai fi saura taƙi ƙalilan ba tsakaninsu. Sai Sarki Ubayyu ya daka tsalle sama ya kai wa Sarki Humaid mummunan sara da nufin ya cizge masa kai. Shi ko Jarumi Mahaisin tsugunnawa ya yi cikin salon jarumta ya kai wa Humaid mummunan duka da al'amudinsa a ciki. Babu abin da ya baiwa kowa mamaki face ganin duk wannan hari da aka kai wa Sarki Humaid, amma ko niyyar kare kansa bai ba. Mamakin mutane ma bai karu ba sai lokacin da takobin Sarki Ubayyu da al'amudin Mahaisin suka sauka a jikin Sarki Humais sannan ya ƙaru, don kuwa maimakon makaman su illata Sarki Humais sai suka narke tamkar ruwa suka zube a ƙasa ta shanye su. Wannan al'amari ya yi matuƙar baiwa Sarki Ubayyu da Mahaisin mamaki. Shi ko Sarki Umais sai ya bushe dariya ce, ni ne fa sarkin duniya mai mulkan mutane da aljannu, shin a haka ne kuke tunanin ƙananan makamanku za su illata ni? A yanzu kan duk duniya babu wani makamin da zai tasiri a jikina. Sarki Ubayyu ya harzuka ya ce, ai in ka iya roto baka iya taɓo ba, za mu ga idan jikin naka zai iya jure ƙarfin naushinmu. Yana gama faɗin hakan ya dunƙule hannunsa, shi ma Mahaisin ya dunƙule hannu, suka sake afka ma Sarki Humaid da masifaffen attabu, suka wanzu suna gabza mai naushi da bugu haɗi da tokari. A nan fa jama'ar rundunar Sarki Ubayyu suka sake ɗinkewa da al'amarin Sarki Humaid, domin kuwa tsayuwa ya saki jiki. Sarki Ubayyu da Mahaisin suka yi ta saukan masa da ruwan naushi a jiki, amma ko san suna yi. Sai ga suka ɗauki kimanin sa'a guda suna naushi da bugun Sarki Humaid, amma ko san suna yi, sai ma babbaka dariya da yake. Haka suka yi ta dukansa har sai gaji suka tsaya dan kansu. Sannan Sarki Humaid ya ce, shin yanzu kun gane bambancin da ku? Ina ƙarfin ubangijin naku da kuke ikirari da shi? Ina mulkin tasa? Yanzu a take a nan in na so zan iya kashe ku, amma ba muradi na ba kenan. So nake na kai ku har birni na, sannan na tara taron jama'a na na kashe ku a gaban idanunsu. Ran Mahaisin ya yi matuƙar ɓaci da jin kalaman Sarki Humais, dan ya yunƙura ya miƙe iya ƙarfinsa ya gabza ma Humais naushi a ƙoto. Sai da Sarki Humais bai ji zafin naushin ba, amma ransa ya matuƙar ɓaci. Mahaisin ya sake kawo masa naushi a karo na biyu, ya ɓace ɓat daga inda yake tsaye ya bayyana a bayan Mahaisin. Kafin Mahaisin ya wani yunƙuri, tuni har ya gabza mai naushi a ciki. Mahaisin ya sama sannan ya baya ya faɗi can da nisa kimanin tafiyar taku 1000. Kafin Mahaisin ya taba ƙasa, tuni har Sarki Humaid ya bayyana a gabansa, ya ta ƙarƙare ya gabza masa naushi a fuska, wanda saboda ƙarfin naushin sai da Mahaisin ya lume lub a cikin ƙasa. Sarki Humaid ya nuno shi da hannu, ƙasa ta matse shi sannan ta watso shi waje. A wannan lokaci Mahaisin ya jima da suma, don tun naushin farko Sarki Humaid ya masa ya sume. Sarki Humaid ya dubi Sarki Ubay ya ce, har yanzu ina kan buƙata, shi yasa ba zan kashe ku yanzu ba. Yana gama faɗin hakan ya tafa hannayensa, ai sai sarƙar tsafi ta fita butu da ƙasa ta ɗaure Sarki Ubayy da ilahirin jama'arsa. Sannan ne Haboka Abu Zulum ya gabato da Gimbiya Zahra ga Sarki Humaid. Sarki Humaid ya bushe dariya ya ce, ya kai boka Abu Zulmu, wannan kyakkyawar budurwa ita ce za ta zamto sarauniya ta, in haka ya saurayi ka isar da ita birni na, ina nan tafi. Boka Abu Zulma ya ce, an gama ya shiga bana mai duniya. Yana gama faɗin hakan ya ɓace tare da Gimbiya Zahara. Hakan ya yi matuƙar bakanta ran Sarki Ubayyu, inda hawayen baƙin ciki suka zubo masa. Sarki Humai ya ci gaba da aikata dariyar keta kafin ya taba hannayensa yana mai ambatan wasu sababbin kalaman tsafi. Fara ambatan kalaman ke da wuya sai guguwa mai ƙarfi ta bayyana. Guguwar nan ta fara girma tana mamaye ilahirin filin cikin ƙanƙanin lokaci. Guguwar ta cike filin yadda ba a ganin komai face guguwar nan. Bayan daƙiƙu 60 guguwar ta ɓace ɓat, a kuma nemi Sarki Humais da dakarunsa, kuma Sarki Ubayy dakarunsa aka rasa.
Assalamu alaikum jama'a, barkanku. Insha Allahu yau za mu kawo muku ƙarshen wannan littafi na littafin Namijin Gaske, wanda ni Shuraihu Usman na rubuta. So kwana biyu kun ga ban kawo muku littafin ba, to littafin ba mun fara saka shi a wannan channel ɗin ba ne. In za ku lura za ku ga littafin kamar tsohon karatu ne nake ɗaukowa nake sakawa a channel ɗin, a cikin channel ɗina. So mun daɗe da karanta littafin amma ba mu ƙarasa karanta shi ba, mun tsaya a wancan gaɓan ne. So insha Allahu yanzun nan wannan karatun shine karatun ƙarshe, kuma da shi ne za mu haɗa mu kammala littafin. Ai mana haƙuri, kwana biyu an ji mu shiru, abubuwa ne suka yi yawa. Za mu ci gaba daga inda muka tsaya cikin shirin da ya gabata. In ba a manta ba, A can birnin Tehran kuwa, tun bayan tafiyar Sarki Humaiz zuwa tsibirin Bahar Jallus, kafin ya tafi ya baiwa wazirinsa mai suna Bazdaru riƙon ƙwaryar sarautarsa. Waziri Bazdaru ya kasance mutum mai son mulki da dukiya. Ko ga tafiyar Sarki Humaiz, ai sai ya yi ta fanjam-fanjam a masarautar Tehran, ya kuma ji daɗin mulki ainun. Nan fa ya fara sake-saken yadda za a yi ya mulki birnin Tehran, ya zama sarki na dindindin, ba wai na riƙon ƙwarya ba. Cikin tunanin nasa ne ya kira 'yan majalisar birnin ya ce da su, "Ya ku 'yan majalisar birnin Tehran, ku sani sarkinku Sarki Humaiz ya yi mugunyar tafiya mai haɗarin gaske da za ta sada shi da ajalinsa. Ku sani bokaye sun sanar da ni cewa tun da aka halicci wannan duniya babu wani mutum ko aljan da ya taɓa nufar tsibirin Bahar Jallus ya dawo a raye. Mazaje da dama sun haɗu da ajalinsu a bisa tafarkin nufar wannan tsibiri da sarkinmu ya nufa. Don haka ba zai yiwu mu yi ta zama muna jiran dawowar mutumin da muka san ba zai dawo ba. Ina mai tabbatar muku tuni shi da dakarun da ya ɗeba da Boka Kamsusul Lajani sun jima da riskan mutuwarsu. Saboda haka daga yau ni ne sarkin birnin Tehran." Ko da 'yan majalisar nan suka ji bayanin Waziri Bazdaru, sai hankalinsu ya tashi, kuma suna tsoron su yi wa Waziri Bazdaru mubaya'a kuma Sarki Humaiz ya dawo daga baya ya kashe su. Hakanan suna tsoron su ƙi yi masa mubaya'a shi kuma ya sanya a kashe su. Dukkan 'yan majalisar suka yi shiru na ɗan wani lokaci kafin wani dattijo ya ce, "Ya Waziri Bazdaru, me kake tunanin zai faru gare mu yayin da Sarki Humaiz ya dawo ya tarar mun yi masa juyin mulki?" Dattijon ya yi shiru bisa dole, kasantuwar kaifin takobin da ta ratsa ta wuyarsa ta yi wa kansa haramiya da gangar jikinsa. Kan nasa ya gungure ƙasa, jini ya ci gaba da ɓulɓulowa daga dungulmin kan nasa. Cikin mamaki 'yan majalisar suka buɗe bakunansu, haɗi da tsoro da firgici, suna kallon gangan jikin dattijon, wanda kuma wa kuma ke da ja akan kasancewa na sarkin Tehran? 'Yan majalisar suka yi tsinkayi muryar Bazdaru a kunnuwansu, suka juyo da dubansu gare shi, nan suka yi arba da shi yana goge jini daga jikin takobinsa. A zahiri duk 'yan majalisar babu wanda ya ga lokacin da Bazdaru ya sari dattijon nan da takobinsa, gani kawai suka yi kan dattijon ya ɓungire daga jikin wuyansa. Tarin tsoro da firgicin da 'yan majalisar suka samu kansu a ciki baya faɗuwa. Duba guda za ka yi wa fuskokinsu ka tsinkayi irin tashin hankalin da suke ciki. Bazdaru ya yi murmushin mugunta ya ce, "Tsoro aba ce mai matuƙar muhimmanci ga ɗan adam, don kuwa tana kare shi daga faɗawa halaka. Haƙiƙa wannan tsoron naku ya burge ni ƙwarai da gaske. Shi wannan da baya da tsoro, kun ga ai ya iske ajalinsa a banza, gobe za a yi min naɗin sarauta." Bisa dole 'yan majalisa suka amince suka yi wa Bazdaru naɗin sarautar sarkin Tehran. Bazdaru ya ci gaba da shimfiɗa tsatstsauran mulkin zalunci da ya zarce na Sarki Humaiz. Talakawa suka shiga cikin mugun yanayi, hatta tajirai da sarakai Bazdaru ba ƙyale su ya yi ba. Bisa tilas jama'ar birnin Tehran suka riƙa hijira suna canza gari. Ƙasaitacciyar fadar birnin Tehran ta cika ta tumbatsa da mutane, ilahirin sarakunan da ke ƙarƙashin birnin Tehran sun hallara don taya Sarki Bazdaru murnar cika shekaru 50 a duniya. Sarki Bazdaru na zaune bisa kan ƙasaitacciyar karagar mulki da aka sana'anta ta da zallan zinare, aka yi mata ado da duwatsun zubarjati da yaƙutu. Sarakuna da tajirai sun kewaye shi, wasu tsala-tsalan 'yan mata ne a gabansu suna tekar rawa bisa kiɗan wasu makaɗa da ke gefe guda. Bazdaru kuwa sai kwankwaɗar giya yake yana annashuwa gami da farin ciki. Gaba ɗayan sarakunan da ke cikin fadar sun yi shiru, ko ƙwaƙƙwaran motsi ba sa yi, gudun kada su yi wani abu ran Bazdaru ya ɓaci. Da dai shagali ya yi shagali, sai Bazdaru ya miƙe tsam daga kan karagarsa, yana miƙewa sarakunan nan da tajirai Kowa ya miƙe. Cikin murmushi Bazdaru ya dube su, ya yi musu inkiya da hannu da su zazzauna abinsu. Bazdaru ya nufi wurin 'yan matan nan da ke tekar rawa, ya kamo wata kyakkyawa daga cikinsu ya rungume ta, sannan ya sake ta, ta ci gaba da rawa, ya doki mazaunanta. Haka ya riƙa bi yana sumbata gami da dukan mazaunan matan nan. Ana cikin wannan shagalin, fadar nan ta fara girgiza, tana raurawa tamkar za ta ɓingire ƙasa. Nan fa hankalin kowa da ke cikin fadar ya tashi, ciki kuwa har da Sarki Bazdaru da ke ribi-ribi da idanuwa, yana tunanin me ke faruwa. Bayan ƙanƙanin lokaci sai fadar ta daina girgiza. A sannan ne fa ilahirin jama'ar da ke cikin fadar suka tsinci kansu a tsakiyar kasuwar birnin Tehran. Tarin mamaki da al'ajabi suka bayyana a fuskokin sarakuna da attajiran nan yayin da suka gansu zagaye da talakawan birnin Tehran, sannan a gefe guda ga tarin rundunar aljannu da adadinsu ba shi ƙidayuwa. Suna juyowa suka yi arba da abin da ya kusan zautar da hankalinsu. Gaba ɗayan tajirai da sarakunan ba su san sa'ad da suka duka ƙasa ba, suna masu sujjada ga abin da suka gani. Bazdaru ko da bai san me ake ciki ba, ganin sarakuna da attajiran da ke ƙarƙashinsa sun yi sujjada ya sanya ransa ya yi matuƙar ɓaci, ya miƙe tsaye, ya damƙo wani tajiri ya ce da shi, "Ya Abu Shammata, shin ba ni ba ne sarkinku? Ina dalilin risinawarku ga wani daban? Lallai a bisa hakan gaba ɗayanku sai na yi muku muganyar kisa." Bazdaru na gama faɗin hakan ya gabza wa attajirin naushi a ciki, ko shurawa attajirin bai ba ya mutu. Nan fa Bazdaru ya juyo don ganin wane ne wanda jama'arsa suke wa sujjada. Ja baya a matuƙar razane yana mai zaro idanuwansa waje yayin da ya juya ya yi arba da Sarki Humais zaune a kan karagarsa ta lu'u-lu'u, fuskarsa a murtuƙe yana kallon ƙasa. Bazdaru tsammani yake ko idanuwansa ne yake yi masa gizo. Ya mutsutsuka idanuwan da hannunsa. Ko da ya buɗe idanun sai ya sake arba da Sarki Humais. Sai dai a wannan lokacin saɓanin ya gan shi a kan karagar mulkinsa, sai ya tsinkaye shi a gabansa. Kafin ya wani yunƙuri, tuni har Sarki Humais ya gabza mai naushi a ciki. Sabida ƙarfin naushin sai da hannun Sarki Humais ta fasa cikin Bazdaru ta fito ta bayansa. Sarki Humais ya yi wurgi da gawar Bazdaru sannan ya buɗi baki da niyyar ya fara magana. Gagarumin ƙurar da ya ga ta turnuƙe gabashin birnin nasa ne ta hana shi maganar. Ya tafa hannuwansa, aljani Zulmaru ya bayyana ya ce da shi, "Ya Zulmaru, shin me ya haddasa wancan guguwar?" Zulmaru ya ce, "Ya shugabana, ai rundunar wani sarki ne mai suna Kasimu suka yo hawa don su yaƙe ka. Sarki Kasimu ya kasance ire-iren zuri'ar Sadauki Hubairu wanda ya kashe mamallakin kambun tsafin da ke ɗaure a damtsenka, Sarki Lu'umanu. Labarin mallakar kambun tsafin da ka yi ne ya riske su, hakan ta sa ya yo hawa don ya yaƙe ka ya kashe ka, don kuwa kafin mutuwar kakansu ya bar masu wasiyya kan cewa kada su bari wani bil'adama ya yi ƙoƙarin shimfiɗa mulkin zalunci a ban ƙasa kamar yadda Boka Shamharu da Sarki Lu'umanu suka shimfiɗa. Humaiz ya murmushi sadda ya ƙare jin labarin da Zulmaru ya faɗa masa ya ce da shi, "Maza kai da dukkan dakarunka na aljanu ku afka masu sannan ku saro min kan sarkin nasu ku kawo min gabana." Aljani Zulmaru ya ce, "Na ji kuma na biya shugabana." Sannan ya yi kukan kura, dukkan aljanun nan su ma suka yi gunji, ya yi masa alama da hannu kansu afkawa rundunar da ke tunkaro su. Duk wannan abu da ke faruwa, Mahaisin na gefe a murƙushe a ƙasa yana ji kuma yana gani. Ya jima da farfaɗowa daga suman da Humais ya jefa shi. Kawai lamɓo ya yi yana jiran wata dama ya yi wa Humais kwaf ɗaya ya kashe shi. Ganin gaba ɗaya rundunar aljanun da ke takewa Humais baya sun yi gaba, hakan ya sa ya miƙe tsaye ba tare da su Zabbagu sun lura ba, ya daka tsalle ya sauke wa Sarki Humais ƙaurin hannunsa a tsakiyar ka. Sarki Humais ya durƙusa ƙasa bisa tilas a sakamakon bugun da Mahaisin ya yi masa. Ya juyo a fusace, ganin Mahaisin ya sake fusata sa, ya nuno Mahaisin da hannu yana mai ambatar dalasimin tsafi. Wuta ce ta yi fitar ɓurtu daga hannunsa ta nufo Mahaisin. Kafin ta ƙaraso, Mahaisin ya saɓi wata addu'a daga cikin addu'o'in da tsoho Huzaifa ya koyar da shi.
Aiko wutan na ƙarasowa gare shi ta mace. Al'amarin da ya yi matuƙar dugunzuma hankalin Sarki Humais kenan, ya ƙara fusata, ya rufe idanu, ya turo wa Mahaisin jibgegen jegare don ya haɗiye shi. Amma sai da jegaren ya zo gab da Mahaisin sannan ya ɓace. Nan fa Sarki Humais ya riga aikawa da Mahaisin saƙonnin mutuwa bisa ilimin tsafi, amma duka a banza, don ba sa samun damar ƙarasowa gaban Mahaisin suke ɓacewa sakamakon addu'o'in da Mahaisin ke yi. Ko da dai Humais ya ga tsafinsa ya kasa tasiri a jikin Mahaisin, sai ya ɗau takobinsa ya nauso a guje, suka kacame da masifaffen yaƙi tsakaninsa da Mahaisin. Yayin da ake fafata ƙazamin yaƙi tsakanin Sarki Humais da Sadauki Mahaisin, haka ma a gefe guda ake gwabza mummunan artabo tsakanin rundunar baƙaƙen aljanu da rundunar Sarki Kasimu. Filin ya tsit, ba ka jin ƙarar komai sai na kururuwa da ihun bil'adama da na aljanu, haɗi da hargowan dawakai da karafkiyar takubba da kabbarar rundunar Sarki Alkasim. Gaba ɗayan dakarun rundunar Sarki Alkasim suna riƙe ne da wasu irin takubba masu ɗauke da kalmar shahada a rubuce a jiki. A duk sa'in da takubban suka ratsa jikin aljani, sai dai kaga ya kama da wuta, yana taɓa ɗan uwansa shi ma zai kama. Ta haka ne suka riƙa sauke ma aljanun nan ruwan bala'i, sai suka riƙa kashe su tamkar garken fari suka samu suka cinna wuta. Ai cikin sa'o'i 2 kacal suka tura gaba ɗaya aljanun nan kiyama har da shugabansu Zulmadu. Gefe guda kuwa Sarki Humais ne da Sadauki Mahaisin ke fafata masifaffen artabu mai tayar da hankalin dukkan wani mai kallo. Cikin salon ƙwarewa a fagen fama da nuna bajinta suka riƙa sauke wa junansu ruwan masifu da bala'i. Kafin wani lokaci dukkan sun haɗa wa junansu jini da majina. Ya zamana cewa kaifin takubbansu ya dakushe, naushi, bugu, mangari, haɗi da tokari suke kai wa junansu. Ana cikin wannan artabun ne Sarki Humais ya yi nasarar danƙara wa Mahaisin mummunan naushi a ƙirji. Saboda ƙarfin naushin sai da Mahaisin ya ji kamar zuciyarsa za ta fashe, jini ya fita bazata daga bakinsa, ya durƙushe a ƙasa yana dafe da wurin da Humais ya naushe shi. Ba tare da saurarawa ba, Humais ya daka tsalle sama ya yo ƙasa, gwiwar hannunsa na daidai saitin kan Mahaisin, da nufin ya damfara wa Mahaisin gwiwar hannun a kansa. Cikin hanzari na gaban misali, Mahaisin ya yi gungure ya matsa daga wurin da Humais zai sauko. Matsawarsa ke da wuya, Humais ya sauko gwiwar hannunsa ta lume a ƙasa. Kafin ya kai ga miƙewa, Mahaisin ya yi alkafura, ya finciko shi da ƙafarsa ya yafa da ƙasa, ya yi sauri ya miƙe ya hau ruwan cikin Sarki Humais ya dinga gabza mai naushi a fuska. Tun Humais na iya ƙwalla ihu har ta kai ga yayi shiru baya ma iya yin ihun. Mahaisin ya ɗaga shi sama sannan ya ɗauko makaminsa na al'amudin baƙin ƙarfe ya wulƙula ta, sannan ya yi wa kan Sarki Humais fashin gwanda da ita. A take a nan Sarki Humais ya faɗi matacce. To jama'a, alhamdulillah, a nan muka kawo ƙarshen littafin Namijin Gaske, littafi na uku, ko in ce gaba ɗayan littafin wanda ni Shari'a Usman na rubuta. Insha Allahu za ku ji ni a wani sabon littafi na wanda nake kan rubuta shi a yanzu mai taken Faratan Zaki. Labarin Faratan Zaki labari ne wanda ya sha bamban da labarin da na karanto muku a baya da ma wanda na rubuto muku. Labari ne wanda aka tsaya aka baje fahimta aka zuba. Kar in zo in kar ma in a ce wai na zo na gaya muku ma na ba ku satan amsar labarin. Sai dai kawai kun ji trailer tallan littafin. Insha Allahu idan na samu lokaci zan saka muku ɗan gutsuro muku kaɗan daga ciki in saka muku a nan domin ku ji. Insha Allahu littafin na nan zuwa. Yanzu haka muna kan rubuta littafi na huɗu wanda muke tunanin za mu bar shi a littafi na huɗu don kar ya tsayi, amma mun so mu ja shi har littafi na biyar domin ma'anar littafin ya fita, saƙon da muke buƙatan